To masu kallonmu, gani ga mai gidan namu Nura, sakatare na wato wannan jami'a. Ta masu kallonmu, muna gida fa, komai komai na birnin Dabo ya bambanta, wato gida gida ne, gida dai gida ne. To masu kallonmu, da fatan dai an kwana lafiya an wuni lafiya. A gurguje ga wasa nan yanzu ya haɗu tsakanin Dogon Bahagon Zayyanu da kuma mai kacau-kacau masu kallonmu. Wallahi Dogon Bahagon Zayyanin ya lafta mai hannu, amma dai mai kacau-kacau ya cinye.
Za su zo a buga wasa saboda Najeriya ta zama ɗaya.
To masu kallonmu, ayya! Ya masu kallonmu, wallahi Dogon Bahagon Zayyanan wallahi ya hallaka mai kacau-kacau masu kallonmu. To, Abubakar Kalambaina da Operation Manager Alai Tukur Sokoto da Ciyaman Aminu Fansi, wallahi ga yaron naku nan ya yi mummunan aika-aika a birnin jihar Kano masu kallonmu. Wallahi ya hallaka mai kacau-kacau, ya aika shi lahira, ya gano ana ɗan wake masu kallonmu.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son san bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai.
Kwaza bolo kowa shi ya
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo in ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba in ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba in ka ji an yaba damben mutu a mai kuri ba tuno batun shago ba dan ado mai hagun mai dama ya hagun takiya ka koma dama. Yan maza ku ji kiɗin ku tuturu na bakura duna mahaukati na yamma gari ni rigima ara mai ɗime ko irma mutuwa ina ruwanki da tsoho kai su lafiya gidan ɗan gangu. Sanu da fama ɓale da
Baki ɗaya.
Sake, sake.
Mr. John Gana kuma ya zo wannan biki ne da za a yi na ranar 25 ga wata saboda faɗakar da matasa akan illar shaye-shaye. Yan suka ce su kuma magana kame ya kamata kamar da duk kowace ƙasa take yi a faɗakar da mutane wanda bai fara ba ma a fahimtar da shi, me sha kuma ya san illa abin. Aka ce ga PRO kuma ga Oasis Sports, ga jama'a, ga PRO ne NDLEA na ƙasa ga baki na jihar Kano, a taba mu da Allah. Mai gatari kenan shi ne ya zo saboda sada zumunci kuma da faɗakar da mutane a nan Najeriya ga baki ɗaya. Suka ce wannan kaman da ake ko kowa ya san shi, shi kullum ya za a yi matasa su zauna lafiya ke yaro da mai girma komanda kowa na ganin shi a social media kullum ta yake ya za a yi a zauna lafiya, ya za a fahimtar da mutane su gane wannan abin illar shaye-shaye na a fahimtar da su ba a riƙa su ba, suna faɗawa ruwa, suna faɗawa rami, suna faɗawa cikin kwata. Ya ce ba ma son irin wannan abubuwan. To yanzu ga shi nan ya yi naɗi. Jama'a, wanda yake ƙaunar gidan nan kuma yake ƙaunar mutanen nan, yake ƙaunar gyaran da ake yi a ƙasa da kuma gyaran da ake so a yi jihar Kano, da Allah ta fa muni. Yawwa, to ko yanzu yawwa Shagon kwamanda kenan. Yawa, ya ce shi da ni zai dambe. Jama'a, su ma suke wanda suke supportar ɗinsa su tafa mar. To masu supportar ɗina su tafa mini. Yawa, ya ce ɗaya zan gani don wannan idan za in ka fi ni mutane. Idan ka fi ni mutane, ni zan baka ₦10,000. Ko kuma na fi ka mutane. Yaro, za ka ban 10,000 saboda kwamandan jihar Kano. Ya wanda yake ƙaunata da Allah ta mini. To ka ji ko? Wanda yake ƙaunar PRO na NDLEA na jihar Kano ta ba masa.
A'a, ya cinye ka.
To jama'a, ba kun gani ba, za mu ba da wannan kuɗi amma
To masu kallonmu, wato PRO na jihar Kano dai da dukkan alamu ya fi wato ciyaman ɗan Liti tafi.
wanda yake son PRO ya tafa masa.
To an dai sake masu kallonmu. To masu kallonmu, gashi dai ta tabbata.
Rike PRO ya ce yana gidana wallahi don uba ka san me yasa PRO wannan cakun da suke tafa ma su wai su ba sa su suna ƙaunar ka. Yawa, na gode ba.
To ga Ebola doki nan.
Ka san ba suke ƙaunar ka saboda mai girma kwamandan jihar Kano ya daina bin su lungu da saƙo ya kama su, sai dai a yi musu faɗakarwa.
To masu kallonmu, an yi wa ciyaman liƙi kuma an yi wa PRO na drugs liƙi.
Shaye-shaye ya ce suka ce ya kawo ci gaba, ya ce a hankali a hankali za su daina wannan abun, don muna so jihar Kano ta zama ita ce ta ƙarshe a shaye-shaye. Ka san ban jihar Kano ta ce biyu. To fa yanzu muna fatan cewa ta zama ɗaya. A daina shaye-shaye a jihar Kano. Me za ka ce musu?
To, alhamdulillah, masoyana na gidan dambe gaba ɗaya, saboda kun tabbatar mun cewa kun masoyana ne, ga na ci 10,000 albarkacin a babban jami'in wannan hukuma a nan jihar Kano, Kwamanda Abubakar Idris Ahmad. A sunana Sadiq Muhammad Mai Gatari, ni ne jami'in hulɗa da jama'a na hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi na ƙasa wanda aka fi sani da NDLEA reshen jihar Kano. To, na tsaya a nan a madadin kwamanda, kuma kamar yadda sarki ya faɗa, ko da yaushe wannan kwamandan yana zuwa da tsarika da tunane-tunane. Ba burin mu kullum a ce muna guje-guje mu da ku ba, muna kama ku kuna haura-haure muna bin ku, a'a. Duniya gaba ɗaya ta yarda da cewa ka tunatar sannan ka faɗakar da al'umma akan illolin da suke tattare da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Shi ya sa muka yi amfani da wannan dama da irin gudunmawa da kuma wannan gidan dambe ke bayarwa a ƙarƙashin sarki ɗan Liti, su ma sun hoɓɓasa suka ga cewar babu shakka, kamar yadda ya faɗa, wasan dambe wasa ne da za mu iya cewa shi ne na biyu a Najeriya. Don ka ɗauke wasan ƙwallo, to sai wasan dambe. Saboda haka wannan gaba muna amfani da wannan dama a madadin kwamanda Abubakar Idris Ahmad mu gayyace ku ranar Alhamis, a ranar Laraba 25 ga wannan wata, wannan gidan dambe akwai wasa na musamman wanda za a buga shi domin tunawa ko kuma domin murnar ranar da aka ware domin tunatar da al'umma akan illolin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a duniya gaba ɗaya. Ɗaya daga cikin wannan wasanni shi ne ni da sarki ɗan Liti za mu buga wannan wasa.
A araba, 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 araba. To wallahi PRO dai ya kashe ciyaman ɗan Liti.
Za mu buga wasa. A kamar yadda kuka gani, muna so ku kwantar da hankali.
Sura a takaita.
Kamar yadda yanzu muka zo salin alin wannan rana, haka za mu zo mu zauna mu gana da ku, mu faɗakar da ku, mu ji matsalolinku, mu ji bukatunku, mu ji ƙorafinku. Idan kun ɗauka da da canji wannan wanda ke ba ku tsoro, to a ranar abokananku ne. Da Allah ku tsaya, babu wanda zai maka ko barazana bare ya kai ga ya kama ka. Ranar.
Da za mu zo mu tattauna, rana ce da za mu zo mu ilmantar da kanmu a kan illolin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi.
Ga wani can yana da magana.
Eh to, a ranar 25, wanda bai zo ba a gaya masa wannan kalmar da ake cewa ɗaya ya gaya wa goma, goma su gaya ma 100, 100 su gaya ma 1000. Ranar Laraba muna nan a Ado Bayero Square da mu za a buɗe ta, ni zan buɗe ta kuma ni zan bi da gaba ɗan miti.
To masu kallon mu.
Wallahi sai mun yi tare. Wanda suka su goyi bayan su wallahi sai mun yi tare. Allah, wanda suka su goyi bayan su goyi ma baya. To shi kenan.
Amma hannu na fara zafi, wanda ya daura mu wannan zai kunce mu gaskiya.
To masu kallon mu. To masu kallon mu. A gurguje rana dai ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya da tukunya. Ga dai hadari ya haɗo, ga kuma wannan alkawari na wannan dambaye da aka ce za a yi na wannan rana yau Asabar, wato gashi nan ana yi a cikin hadarin. Ga al'umma nan kuma sun tsaya su kalli yadda wannan wasa zai kasance tsakanin dogon sarƙan Gurmaɗa da kuma wato dogon shagon Bahagon Musa Kaduna.
To wallahi gashe ka da mutanen Gurmada, hura uban da koko bese bese, la ilaha illallah, gashe ka dogon sarka. A'a, hura uban da kai, haka da dogon sarka, haka da dogon Hura uban da kai, ko ya faɗi ko ya ruga a guje, ko ya faɗi.
To ga dai wannan wasa. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan.
Kula fami, hura uban da kai, wai Allah, dogon bahagon ruwa na addu'a, dogon bahagon ruwa yana addu'a, yana addu'a, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, kun yi minti ɗaya.
To ga dai wannan wasa nan.
Dogon bahagon Musa.
Mai koriyar bezar dai farfarin shine wato dogon sarƙan Gurmaɗa.
Kamar ya shiga, ba za ka shiga ba.
Ga shi nan masu kallon mu. Shi kuma dogon shagon Bahagon Musa Kaduna shine mai bulin bezar da farin gashi a ka daga ɓangaren wato arewa, Jamus kenan.
Kun yi minti ɗaya. Gaishe ka, dogon dogon bahagon Musa, gaishe ka da zagalgala mai dambe, hura uban da kai, la ilaha illallah, tsoro ya kama shi, tsoro ya kama
Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan.
shi, tsoro ya kama shi.
Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan. Dogon sarƙa! Dogon sarƙa ya buɗe mai wuta. Alƙalin wasan ya ce a tsakiyar fili ake.
La ilaha illallah, wani kaina, sauran ku minti ɗaya, hura uban da kai, kana zagalgala, kana zagalgala, la ilaha illallah, dogon dogon jamawa, dogon jamawa, wallahi dogon dogon jamawa, wallahi, wai Allah, dogon Jamus, hura uban nan kai, la ilaha, na gaya maka ko, Allah, na gaya maka ko, alkasin namu, hura uban nan kai, gaishe ka alkasin, la ilaha illallah, wani kaina, sauran ku saƙon 20, hura uban nan kai, gaishe ka dan zagalgala, dogon dogo, dogon dogon jamawa, ya taka, dogon Jamus, ya taka, kusa a sha ruwa a dawo, kusa a sha ruwa a dawo, kusa a sha ruwa a dawo. Dan zagalgala ya yi shiru, dogon dogon jamawa, dogon Jamus ya yi shiru, ɗan bura uba tashi mana, la ilaha illallah, dogon jamawa.
To, an ƙara dai dawowa haɗari na biyu na wannan wasa na gasa tsakanin dogon shagon Bahagon Musa Kaduna da kuma dogon sarƙa ya buɗe mai wuta.
Banda kokowa, hura uban nan kai, malalaci.
To masu ayya!
Wallahi Alhaji kan mafari, Alhaji Badamasi da kai da wato Alhaji Nasiru Wamboyi da Sahali Kwastan. To ga dai gwanin naku nan da irin su Abubakar Bashar. Wallahi wannan gwani naku dai ya hallaka dogon sarƙan gurmaɗa. To gashi can dai cikin masoya a cikin birnin Kanon Dabo, sakamakon ya hallaka dogon sarƙan gurmaɗan, ya so ya aika shi lahira ya gano ana ɗan wake, amma ya je ya dawo.
Da fama ɗan Abdu sannu da fama badala da kai da bayi na kan da ɗan namijin duniya gaban ka da ƙarfi goge mai kashe maulo. Samji idan hakin da kalamuno lafiya a kai maki gawa yaro gafara ka ga sababi nan ka da arabu ta fari malam baka san alƙanin ajali ba sanu daɗi ba shi da mutuwa ke daɗi kina kai. Wanda ya yi dama da fama kuma ya koma hauri da fama, ya koma arewa ya aje kaya, kuma ya koma gabar da bawan sarki tare da kuma kiɗa ne na dan ana ba wani sarki. Gabar da yamma, dama da hauni, kudu da arewa kwata ci za su yaƙin dambe ce shagon bakur shagon mafara kai.
To masu kallon mu, arewatawan damba kenan, ga su Bahagon Inda nan, ga su Jiniyo Ramadan, ga kuma shi kansa wato Autan Mamman, ga su Buhari, ga su ɗan daba, ga su garkuwar Musan Kaduna, can baya kuma ga sarkin dambe Alƙalin Bello. Masu kallon mu, ga dai su faɗin nan gaba ɗaya, ga su Alasan nan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi su faɗin ne gaba ki ɗaya, la ilaha illallah, ga su Roget nan, ga su sarki, ga su ogan ɓoye, ga kuma Jiniyo Ramadan. Masu kallon mu, don haka ne ku biyo mu mu ga za ta kasance. To masu kallon mu, Jiniyo Ramadan ɗin kenan a gaban Ramson ɗin gidan Buban ɗan Gulbi. Masu kallon mu, ga kuma ciyaman ɗin Litinin, shi ma duka alamu wannan dambaye da aka ce za a yi na wannan gasa na wannan rana, gashi nan an fara yin kusan guda biyu zuwa uku a dai birnin Daban jihar Kano. Masu kallon mu. To ga wannan wasa nan dai an take an raba rana tsakanin Jiniyo Ramadan da
Munafiki ba ne, ka je ka gaya masa.
To Jiniyo Ramadan ɗin dai shine mai hula a ka daga ɓangaren arewa, Jamus kenan, su Alaji kan mafari kenan, su Mudan Suru. Shi kuma ɗan manya shine mai koriyar beza ba hula a kan shi daga ɓangaren Gurmaɗa, Aminu Fansi kenan, da su wato Abubakar Kalambaina, da irin su Alhaji Sani Mai Gora Daura, da dai irin su Abu Sa'adu Mai Natu, da uwa uba Alhaji Bashir Operation Manager. Masu kallon mu.
Ya musu roƙon
Su Tukur an bursa dama, su Dakta Baban Gidan Gurmaɗa, su DPO kan giwa ba a magana, su Almanaja. To kowa dai ga gwanin nasa na. To Alhaji Kabir Sakwata, ga gwanin naka nan kai ma Junior Ramadan. Masu kallon mu, Alhaji Zumi, ga dai gwanin naku nan.
Na rantse da Allah Ko dan tsoho ne.
Masu kallon mu. To Mudan Sirri Sakwata, kai ma dai ga gwanin naka nan da Iliyasu na Jamus.
La ilaha illallah.
Masu kallon mu.
Wannan damban 100,000 yanzu.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan.
Da shi da gurbar ɗan ƙasa dabban 100,000 bayan na autan mamma. Yawa yanzu malam ya gaya mana ɗan zagalgala zai ci uban gobe. Allah ya kawo dogo Mai Takwasara dan ubanka.
To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Kashe ka dan manya, dan manya, la ilaha illallah, ka iya ka huta dan manya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Gashe ka dan manya, da Allah mu je mu shi dan manya. Kula uban nan kai.
To masu kallon mu, wallahi bai kai ba, wallahi bai kai ba, wallahi Junior Ramadan yana lafta mai hannu, amma dai bai kai ba.
Ya mutu, ya mutu, ya mutu.
To ga dai wannan wasa nan, wallahi tallahi dai dan manyan gurma dan bai kai ba, dan manyan gurma da yanzu bai faɗi ba.
Hankali ya tashi, dan arewa hankali ya tashi, dan arewa hankali ya tashi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wai Allah, subhanallahi. A kai ka tuwa ne? Ka tuwa? Wa uban nan kai. A daida su, a daida su, su je hutu su dawo. A daida su. Me dalili?
To ga haɗari na biyu nan dai an ƙara dawowa wannan wasa.
Ah, ka zaure, ka zaure gida ban gashi ba. Ka zaure, ai Musa ka warke. Ka zaure, ka zaure, yi mana kira da ka zaure mana, ka zaure, muna uban nan kai. Amma fa muke nan ka zaure yau. Za ka Musa.
To ga dai wannan wasa nan tsakanin Junior Ramadan ɗin da kuma ɗan baiwan gurmaɗan. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan.
Ka zaure, gare ka Musa.
Alhaji kan mafari, Alhaji Badamasi da kai da hali kwastan gagwanin naku nan kai ma Junior Ramadan. To Kalambaina da operation manager kuma ga gwanin naku nan da ciyaman Aminu Fansi da su Alhaji Sabon Alhajin Allah wanda har yanzu yana ƙasar Saudiya bai dawo ba, wato ciyaman na yanzu mai cin yanzu na jihar Katsina da ɓangaren Gurmaɗa Alhaji Babangida, Dr. Alhaji Babangida na Gurmaɗa, kai ma ga gwanin naka nan, irin su Alhaji Abubakar Maradi, ga dai gwanin naku nan na ɓangaren wayan nan da kuke ji nake faɗa, wallahi 'yan shahada ungurmaɗa ne, irin su Yusuf Yalo, irin su Alhaji Bashir FKD, irin su Uwa Uba Alhaji Tukur Sakkwato. Wallahi tallahi uban manya ya buɗe mai wuta, ya buɗe mai wuta masu kallon mu, sai dai Junior Ramadan din ya cinye. Wallahi tallahi yana kai hari Junior Ramadan ɗin da manya. Wallahi dan manyan dai yana da ƙoƙari, iyakan ƙoƙari. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan.
Jini na zuwa, jini na zuwa.
To an ɗan
To ai ya ce kauce. Jini na zuwa.
To dukkan alamu dai wani ya je injuri a cikinsu.
Sai mun ga jini muka aiki. Dan Allah Musa.
To kamar dai dan manyan ya je injuri, amma dai ya nuna cewar shi fa ba zai tsaya ba sai an yi damban nan.
La ilaha illallah, saka dan manya. Bura uban nan kai.
To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Bura uban nan kai. La ilaha illallah, san mana ka san da nake yi. Kai ma ka sani. Bura uban nan kai. Bura uban nan kai. Da Profesa Kawunci. Bura uban nan kai. La ilaha illallah. Dr. Aliyu Modibo. Former Minister na Abuja. Wai Allah. Dr. Aliyu Modibo. Bura uban nan saka dan manya.
To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Ayya! Ya masu kallon mu, wallahi dai Junior Ramadan ɗin ya halaka ɗan manyan gurma ɗan masu kallon mu. To Allah ji kan mafari, ga dai gwanin naka nan, rabanka da shi dai tun a birnin Shehun jihar Sokoto. Gashi nan wato Alasan Ogan Ɓoye yana kwance mai hannu masu kallon mu.
Jama'a Wanda bai ga damben shago ba da sauran kallo, mutum dai yana da aiki baya ya dai zaka duniya kamar bai zo ba, kamar dai zuwan kare ga aboki ko ya kaura ba. Dan auduga da goro na kan da juji mai sharuwa kwatannin kula. Mu yi gaba bawan sarki wanda da mun ɗibe ƙasa ba mu kai ba na kariya na da hannu kuma karofiya daka dambe kuma gura ma ya daka dambe ya ce da kashi ka dambe. Kwarin kaboriya ya ma da zayi. Kuma mun to Katsina dukku. Ni da bawan sarki mun irke jan na suriya daka dambe ya ce da kashi ka fama bari na suri kunkuwa muka mai sai kuma mu dafe kunkuwa mu sama ta gero a sha maka din maje baka yi manwa ka tabbata mamaje kura uwi ko da mai kare ga kura. Ba le sannu ma. Sannu giye.
Salamu alaikum.
Sale.
Da Allah jama'a ku yi alƙalanci.
To masu kallon mu,
Ku yi alƙalanci.
Ga dai wasa nan an take an raba rana
Na yi gudun, na yi gudun.
Tsakanin dai Lawai Mamu Dogon Sharif kenan da kuma
Kira ni ya yawa to ka gani. Rike mun nan.
Alhaji Katukan Mabalwa da Alhaji Kan Mafari da kuma Ali Costa.
Baka da ladabi. Ai ko a ƴaƴanka ko a gidanka kana auna mutum.
Iliyasu Jamus, kai ma dai ga gwanin naka nan autan mamma.
Eh. Ramson, la ilaha illallah. Gaishe ka sharu. Ruwa uban nan kai. Jaddaji ka Rasulullahi. Ruwa uban nan
To Bukar ɗan Kaduna.
Ruwa uban nan kai. Yaƙi sai da mai takwasara. Yaƙi sai da alƙalin Bello Dogon Sharif. Ruwa uban nan kai. Yaƙi sai da autan mamma. Yaƙi sai da Ramadan. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi. Gaishe. Wallahi ga saka Dogon Sharif. Ya shiga rami. Ruwa uban nan kai. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi. Rabo ta ci. Rabo ya ci. Rabo ya sai da shi. La ilaha illallah. Sharif ya rasu. Ruwa uban nan kai. Autan mamma ya rasu. Ya san wannan ƙasar. Ba ya bi shi da sauri ba. Ruwa uban nan kai. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wai ni kaina. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi. Wai Allah. La ilaha illallah. Ruwa uban nan kai.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan tsakanin autan mamman ɗin da kuma wato Dogon Sharif.
La ilaha illallah.